Abin da ake nema minista ya zama shine kamar yadda Sule Lamido lokacin da yana ministan Obasanjo a Jigawa, ko Baba Alhaji Musa Gwadabe yake minista na Obasanjo a Kano. Duk kwana 14 yana nan a gida, tun daga ran Juma'a zai zauna da yamma har ran Litinin da safe. Yana jin koke-koke da haluwan da mutane suke ciki. Ya san wannan, ya san wancan, ya san wancan. Abin da zai iya yi na taimakawa ya yi, wanda ba zai iya yi ba ya ba da haƙuri. Bari in gaya maka wani abu. Wata rana wani ya zo shi gidana yake gaya min cewa shi ga hoto sa da Obasanjo a kurkuku. Shi ne yaron Obasanjo da suna kurkuku. Abin da yake roƙo, ɗan constituency na ne, ya ce abin da yake roƙo a kai wa Obasanjo wannan hoton. Na karɓa na haɗa shi da minista. An je federal executive, minister ya nuna masa. Ca wannan shine yaron shuga yake ce masa, ko yaron me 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 me. Ya shiga cikin lamarinsa. Akwai abubuwa da yawa wanda ya shiga ya warware su, domin minista ne of the Federal Republic of Nigeria, in charge of wannan ma'aikatar. Haka dukkanin ministan da ya fito daga jihohin zaka same su a tsaye suke, suka haɗa ita gwamnatin da mutane. Shugaban ƙasa ba za ka iya ganinsa ba, amma duk wanda yi jam'iyyar PDP a Kano ya san Alhaji Musa Gwadabe, zai gara ya tafi wajensa, kuma ya tsaya ya kare jam'iyyar. Haka Sule Lamido a wajensa. Ko da aka dawo zango na biyu, an sa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Don haka dolen doliya sai ka naɗa ko kuma sai ka samu mutanen da suke connected da mutane, suke da alaƙa da mutane. Ba in wannan ya zo sai an musu jawabi ba. Yanzu kamar Anas ɗin da glass ɗinsa fa, ba dole ne a ce ministan sai kai ta dogo. Ai shine Anas wanda suke tafiya da kawun nan. Ok, Allah sarki, shine wanda aka taɓa ɗaurewa da farkon kafa APC nan cewa sun yi maganganu kaza kaza. A kawai wanda zai zo ya ce akai Anas yaya, ya san tsiyarsa, ya san arzikinsa.